Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta jaddada aniyarta na shawo kan matsalar tsaro da ke ci gaba da addabar ƙasar ta hanyar amfani da sabbin fasahohin sadarwa na zamani. Mataimakawa shugaban ƙasa na musamman kan manufofin ICT a ofishin mataimakin shugaban ƙasa, Dr. Salihu Dasuki, shine ya bayyana haka a Ibadan yayin ƙaddamar da sabon dandalin tsarin adireshi na zamani mai suna Yard Code. Wani ka'ida ne na fasahar zamani wanda ke baiwa al'umma damar samar da bayanan taswira, wato geodata, wanda wani kamfani mai suna Robotics and Artificial Intelligence Nigeria, RAIN, ya ƙirƙira.
But what the Yard code does differently is because when you talk about address,
Dr. Dasuki, wanda ya yi jawabi ta hanyar bidiyo, ya ƙara da cewa haɗa ICT da tsarin tsaro yana da matuƙar muhimmanci wajen tabbatar da kyakkyawan shugabanci da kuma kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Babban daraktan hukumar bincike da ci gaban fasahar sararin samaniya ta ƙasa, NASRDA, Matthew Adepoju, ya bayyana cewa wannan shiri zai taimaka matuƙa wajen gina ƙasa, musamman ma wajen samar da tsaro a faɗin Najeriya. Yayin da yake taya ƙungiyar ta RAIN murna bisa wannan nasara, ya tabbatar da cewa hukumarsa za ta ci gaba da haɗa kai da duk wani yunƙuri na zamani domin gina Najeriya mafi inganci. A baya a cikin jawabinsa, babban mai haɓaka tsarin daga Robotics and Artificial Intelligence Nigeria, wato RAIN, Dr. Olushola Ayola, ya bayyana matsalolin da ke tattare da tsarin adireshin ƙasar, inda ya bayyana cewa wannan sabuwar manhaja za ta zama sabuwar hanyar tsarin adireshin Najeriya, wacce ke baiwa kowane wuri sunansa da lambarsa ta musamman. A cewarsa, wannan tsari na nufin amfanar da yankin yammacin Afirka da ma duniya baki ɗaya, inda 'yan kasuwa, manoma da kowane ɗan Najeriya za su samu adireshi wanda zai haɗa su da tattalin arzikin duniya.